بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر وأعن. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المجتبى وعلى آله وصحبه الذين اصطفى ومن اكتفى إلى يوم الوفا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذا يوم الأربعاء 15 من ذي الحجة عام 46 و400 وألف للهجرة، الموافق لل11 من الشهر السادس عام 2025 للميلاد. وفي هذه الصبيحة المباركة نرحب بكم أيها الحاضرون الكرام والوافدون العظام إلى هذه الساحة، ساحة مسجد أبي بن كعب، UDB Road، تاروني كانو. وها أنا ذا مسرور بتقديم الصورة الجديدة لدورتنا العلمية، والتي ترتكز على ثلاث عناوين أساسية. الأول الفقه، وفيه كتاب الفقه الإسلامي الجزء الثالث. والثاني مصطلح الحديث، وفيه كتاب نخبة الفكر مع نظمها الرائق الفائق قصب السكر. والثالث اللغة، وفيها كتاب شذور الذهب في معرفة كلام العرب. ونسأل من الله التوفيق والإعانة والتسديد والإغاثة، إنه نعم المولى ونعم النصير. A taƙaice muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake ya yassare ya kuma sauƙaƙe mana haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka ta ranar Laraba 15 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiyya. A wannan safiya mai albarka nake maraba da 'yan uwa mahalatta da kuma ɗalibai waɗanda suka iso wannan fili ko wannan wato farfajiya mai albarka, farfajiyar masallacin Ubay bin Ka'ab da ke UDB Road, Tarauni. A wannan safiya cikin yadda Allah za mu wato ainihin mun haɗu ne domin gabatar da karatun daura wanda yake yayi tarkizi akan manyan jigon unwanin karatu guda uku. Jigo na farko shine alfiqhu, wanda a cikinsa akwai littafin alfiqhul Islami aljuzu thalis. Sannan sai kuma na biyu shine mustalahul hadith, wanda a cikinsa akwai Nukhbatul Fikr tare da nazaminta mai suna Asabus Sukkar. Sai kuma jigo na uku shine al-lugha, wanda a cikinta akwai littafin Shuzuruz Zahab fi ma'rifati kalamil arab. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu tasdidi a cikin abin da yake za mu ƙoƙarin gabatarwa. Lalle Allah shine wato ainihin majibincin al'amari kuma shine mai taimako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Farawa da littafin Al-Fiqh al-Islami, wallafawar Malam Abu Bilal Sanusi Ibrahim Dabo, wanda wannan littafi ya gabata mun karanta juz'i na ɗayansa, sannan kuma mun karanta na biyunsa. A wannan haɗuwa ne insha Allah kuma za mu ƙoƙarin karanta na uku, shine wato ainihin za mu fara da muqaddima. Al-muqaddima, malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Malam ya ce bayan abin da ya gabata, ya ce fa uqaddimu ila al-qari al-aziz, ina gabatarwa ga mai karatu mai girma, ina gabatar masa da al-silsilatu thaniya, sarka ta biyu, lissafi Thani al-mutawassit, wanda aka shirya ta domin aji na biyu wanda yake al-mutawassit, ina nufin al-idadi, junior kenan. Wato littafin yayi shi domin yan junior 2 na makarantar secondary. Min silsilatul fiqh al-islami, daga cikin silsila haka ya tsara littattafan a jerance.
Wato ainihin kamar ankwa, kamar sarka, da na ɗaya da na biyu da na uku jiniya, da kuma da na ɗaya da na biyu da na uku siniya. Har yanzu ba mu shiga na siniya ba, yanzu ma muka kammala ko da wato ainihin wannan nuska ne insha Allah za mu ƙare karatunmu na zango na farko, shine silsila ta farko da ta biyu da ta uku. Sai kuma Allah da haɗuwa ta gaba za mu shiga cikin silsila wato ainihin ta biyu, al-sanawiyya kenan, kuma juz'i na ɗaya. Min silsilatul fiqh al-islami allati tashtamilu, wadda take ta tattaro ala masail shuf'a, wato wayannan su ne kamar mawdu'at na littafin kenan. Ta tattaro a bisa mas'aloli na shuf'a, menene shuf'a, ina hukunce hukuncenta, wal jinayat, sai kuma al jinayat su ne raunuka da suke faruwa tsakanin mutane, wal qada, da kuma alƙalanci, me alƙalanci kuma wane ne alƙali, me sharɗan alƙalanci, wa shahadat, da kuma shaida, shaida kala kala, shaida ta ɓangaren jini, ta ɓangaren dukiya, ta ɓangaren kaza kaza. Wal adab, sai kuma ɓangaren laduba, ɓangaren abin da shafi ladabin cin abinci, shan ruwa, sa tufafi, kaza kaza. Wa qad naqaltu jami'a masaili hadhihi silsila, mala ya ce haƙiƙa na ɗauko baki ɗayan mas'alolin wannan silsila naqalan mubashiran, ɗaukowa kai tsaye, min al-kutub, daga littattafai, mu'zamiha, wato ainihin mafi yawancinsu. Nan yayi kamar badalle, abin da yake so ya faɗa shine kaf abin da ya kawo a cikin littafin nan ba nasa ba ne ba, kwasowa ya duka yayi nakalin su, sai kuma yayi badalin, sai ya ce min al-kutub, sai ya ce mu'zamiha ko mu'zama, sai zanto a maimakon jami'a masail hadhihi silsila, a'a, mu'zamaha masail hadhihi silsila kenan. Majoritin abin da yake ciki, idan bai ce duka ba, to majoritin abin da yake cikin ta ya ɗauko su ne daga cikin minal kutub al-kathirati tadawul, da tattafan da suke yawan jujjuyawa, ala aidi talabati da ilmi, a bisa hannun ko akan hannun ɗaliban ilimi. Walaysa li fiha juhudun, ba wani ƙoƙari da yake nawa ni kadai a cikin wannan littafi, siwan naqli, in banda kurin cirowar da ne, ai shi ma ƙoƙarin ne, wa tartib, da kuma jerawa da ne, jerantawa da ne, wa tanqih, da kuma tacewa, editing kenan. Wa hawaltu naql al masail athabitati bid dalil min al kitabi was sunnati sahiha, na yi ƙoƙari mutuƙa wajen in ga na ciro mana mas'alolin da suka samu tabbatuwa da dalili daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacciya, wal athar, da kuma wato ainihin maganganu da aka samo daga magabata, ala fahmi salafi salih, kuma duk abin da na kawo a bisa gwargwadon fahimtar magabata na ƙwarai, qadar al-mustata', na yi wannan aiki gwargwadon iko na ko kuma gwargwadon samun iko. Wal kamalu lillahi tabaraka wa ta'ala, cika da rashin samun tawaya ta tabbata ga Allah wato mai girma da ɗaukaka. Wal ismatu lil anbiya, kariya ga barin sabo da zunubi, wannan kuma yake banta ga annabawa alaihi musallatu wassalam, aminci da tsira tabbata a gare su, ko wato ainihin tsira da aminci tabbata a gare su. Waqtasartu fi mawdu'atil kitab, mala ya ce duk da haka fa na takaita a cikin mawdu'an littafin, duk mawdu'in da na ɗauka nakan taƙaice zance, ba wai dan iya abin da na kashi ne na ƙwarsta ba, a'a, akwai waɗansu mas'alolin ba na bar su, bina'an alal ikhtisar kenan allazi ikhtarahu al-mu'allif. Limadha? Saboda mai malamin ya haka sai ce liyashula isti'abuha ala talib, domin kammale matsalolin bai sauƙaƙa a bisa ɗalibi. Idan bai takaita ba to sai ka rasa ya zaka yi kwabarin, shine isti'ab, ya zaka haɗo daga farkon maganar da ya fara zuwa ƙarshe kuma ka fahimci saƙon. Wali taqribil fiqh al-islami ilai, kuma daga cikin manufar shine domin kusantar da fiqhun musulunci zuwa ga ɗalibin ilimi. Idan na tsawaita ba zai iya fahimtar musulunci ba, wato fiqhun ba. Ilman bi anna tawdiha masail al-fiqh al-islami, duk da na san cewa bayyana ko yin bayani ƙarara ga mas'alolin fiqh na musulunci yahtaju ila adha'afi hadhihi safhat, wayannan yan fallayen da na faɗa ba za su isar kaɗai ba. Na sani cewa bayyana matsalolin fiqhun musulunci yana buƙatuwa zuwa ninkin ba ninkin wayannan fallaye ko fejika da na kawo, sun wuce haka.
Akan bayyana manufar musulunci an rubuta littattafai masu fizika dubunnai ma, ballantana ni da wayannan yan fallaye in ce zan bayyana musulunci gabaki ɗaya. Alal aqalli malam dai yayi taqrib. As'alullah ta'ala, ina roƙon Allah madaukakin sarki, an yanfa'a bi hadhihi silsilati ikhwanana, ya amfani ƴan uwanmu da wannan wato sarƙa ta littafi, ta wayannan littattafai, fi hadhihi almarhalati dirasiyya, a wannan zango nasu na karatu. Wanne ne zangon? Shine as-safful Thani kenan, al-mutawassit, da kuma mu ma ahlul masjid ko ahlul halqa, wa ghayrahum, da wa'insun su, kaga shine wa ghayrahum mu kenan. Wa an yaj'ala hadha al-juhd al-qalil, kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya wannan aiki, wannan ƙoƙari dan kaɗan, ya zama khalisan liwajhihi al-karim, wato tsarkakakke yake ko tsantsantacce yake ga fuskar Allah mai karamci, ma'ana da ikhlasi kenan. Wa sababan linajati, Allah ya sanya wannan aiki ya zama dalili ne na samun tsirana min ghadabihi, daga fushinsa, wa iqabihi, da kuma azabarsa. Wa nailan limardati, kuma Allah ya sanya wannan littafi ya zama dalili ne na samun yaddarsa fi dunya wal akhirah, a gidan duniya da kuma gidan lahira. Wa li abai, Allah ya sanya wannan littafi ya zama sababi na tsiran iyayena daga fushin Allah da uƙubarsa, da samun yadda Allah a duniya da lahira. Wa ahali, bal ma hadda ahalina, wa jami'il muslimin, bal ma da duk daukacin musulmai. Innahu waliyyu dhalik, lalle Allah majibincin haka ne, ma'ana hakan yana a hannunsa. Sa'annan wal qadiru alai, kuma Allah mai iko ne a bisa ya zartar da hakan, yayi mana gabaki ɗaya, kuma hakan bai tawaye shi da komai ba. Akhukum, dan uwanku wanda ya wannan rubutu shine Abu Bilal, baban Bilal, Sanusi Ibrahim Dabo. Ya kammala wannan aiki 27 ga watan 1, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1349, al-muwafiq wanda ya daidai da 17 ga watan 10 2017, kusan shekara 8 kenan ko wani abu makamancin wannan. Fihras shine contact, abinda littafin ya kunsa kenan. To ya tsara littafin ne akan alfatara al'ula wal fatara athaniya, ma'ana first term, second term, third term. To ba kawo su za mu yi tun da dai littafin za mu shiga kai tsaye. Ga sunan abinda za a karanta a fataratul ula, wannan zai ina so tsaba ne idan kana so ka bincike a littafin. Alfataratul thaniya gashi nan abin da ya ka a ciki, as-salisa shi ma. To alfataratul ula, fatara ta farko, zango na farko kenan, almanhajul muqarrar, tafarkin da aka tabbatar za a karanta shine ash-shufa. Na ɗaya ash-shufa, na biyu kuma ahkamud dima, hukunce hukuncen jina ne. Ash-shufa a ƙarƙashin ta ga ita ya kawo matsaloli da dama. To za mu fara da ita shufa ɗin. Ash-shufa'atu, malin ya ce shufa'a lughatan, a yaren Larabci, ma'khuzatun min ash-shaf'i, an roƙo ta ne daga ash-shaf'u, bi ma'ana ad-dammi. Ma'ana shi kuma ash-shaf'u shine haɗowa. Da abu guda ɗaya ne, yanzu idan ka ɗauko wani ka haɗa masa, kayi mai kenan? Ash-shaf'u. Ya zama shi kuma wannan guda biyun ya zama mai kenan? Shufa'a kenan. Da abin da yake a ware sai ka ɗauko shi ka haɗa shi ko ka tattaro shi zuwa ga wani, to ya wayi gari ya zama mai kenan? Ya zama shufa'a. Aikin da kai shine shaf'u, shi kuma abin da ka haɗe din ya zama guda biyun nan ya zama mai kenan? Shufa'a. Shine ash-shufa'a. Wasilahan, wannan a ɓangaren lugar Larabci kenan. A yaren malamai shi kalmar istilah ma'anarsa shine haɗuwa kenan. In an ce istalahu, ittafaqu kenan, sun samu haɗuwa. Istalaha ulama'u, malamai sun haɗu. Shi yasa ake fasara wasilahan a haɗuwar malamai, ko kuma a ce bisa haɗuwar malamai, ko a ce a fassarar malamai. Amma da istilahi shi kalmar istalahu ko tasalahu, istalahu ittafaqu kurum. Istilahan yani wa fi ittifaqi al-ulama, a cikin abin da malamai aka samu haɗuwarsa akai shine mai wajen fassara ta hiya istihqaqu sharik, shine wato ainihin abokin tarayya ya cancanci intiza'a. Nan mu gyara, ba intiza'u ba, intiza'a zai zama wato abokin tarayya. In an ce ash-sharik nan, wato ku ne kuka sai gida ku biyu, ko kuka sai fili ku biyu, to kowanne a cikin masu filayen nan guda biyu, guda ɗaya ya sunansa ash-sharik.
To ɗaya sai ya buƙaci na so zai rabu da gurin, to sai ɗayan ya je siyar wa wani na waje, sunansa ash-sharik al-jadid kenan, shi wancan wanda aka siyarwa. Wanda suke asalin tare da gurin shi kuma sunansa ash-sharikul qadim. To shi ash-sharikul qadim, ma'anar shufa'a shine ya cancanci zai bata wancan cinikin da aka siyarwa da wancan ash-sharikul jadid. Ba shi ya kamata a saiwa ba, shi ya kamata a siyarwa a matsayinsa na tare suka taso, ko kuma tare suka fara mallakar gurin, ko aka ba su gurin, ko suka siyi gurin, ko ma dai yaya, kafin wancan na biyun ya zo siya tare suke da wannan. Shi ya kamata a fara talla, sai ya ce baya so ko kuma bai da ikon da zai iya siya, to sannan sai a haƙura sai a je a siyarwa da wancan. Shari'ar musulunci ta ba da wannan dama saboda na farko kiyaye alaƙa da zumunci na wanda kuka zauna tare, sannan abu na biyu don kiyaye don tsaro na wanda za a shigo da shi baƙo, baka san ɗabi'arsa ba ko baka san waye shi ba, a ce shi ne zai zamto ya makwabtace ka lokaci ɗaya baka san shi ba. To gwanda kai ɗin in kana da iko ka mallaki abin gabaki ɗaya. Idan ka ce baka da buƙata ko kuma baka da iko, shikenan sai a ba wancan dama. Shine ma'anar shufa'a. Don wannan manufa aka gina shufa'a. Amma wannan fa sai idan kuna da alaƙa, sai idan abin kun tattaro dama kuna shige da fice da shi a lokaci ɗaya. Amma idan an raba ga gidanka ga gidansa, hanya daban, soro daban, wannan babu wannan shufa'a. Sai dai kurin akwai tayi tabbas wannan ta ɓangaren kusanci akan ga makoci ga makoci, ko na shago ko na kasuwa ko na gida, to bai kamata a ce ka taya ka daga gidanka zuwa ga waje ba, za ka siyar ka fara tallata wa ɗan unguwa ko kuma makocinka na kusa ba. Amma ba dole ba ne ba. Akwai hadisin da ya magana akan ka amma bai inganta ba. Abin da ya tabbata shine idan ya zanto hanyar ku ɗaya ba a raba hanya ba, irin wanda yana zuwa kamar sha'anin gado, an ba ku gida guri ɗaya, an ba ku fili ku biyu, ko an ba ku rumfar kasuwa ku biyu, kowa da ɓarinsa an sani, amma har yanzu dai kuna a haɗe. To sai ɗaya yake da buƙatar zai rabu da ɓangarensa, to kai ne farkon wanda zai fara wa talla. Sai idan ka ce baka buƙata ko kuma ka ce baka da ikon da zaka siya, to sai ya fita zai nemi wani. Shine shufa'a. To idan ya je siya wa wani bai gaya maka ba, to sai kai shufa'a. Shine kacin, shine istiqaqu sharik. Ka je ka ɓata wancan cinikin, ka cizgo haƙƙinka ne aka siyar da shi, ka dawo ka ce kai zaka siya, kuma zaka siya da farashin lokacin da ya siyarwa da wancan. Ba zai ce ma to ai shikenan kai zaka siya, to shikenan siya, sai ya ninka ma kuɗin ninkin ba ninke, ce to siya a yanzu, ko kuma ai daman yanzu alhamdulillah shekara 2 da siyan masa, kai kuma ka samu labari ka tashi cinikin, ko ka tashi cinikin shekara 2, to zo ka siya da farashin yanzu. A'a, da farashin da ya siyarwa da wancan na farko, da farashin za a siyan maka. Shine istihqaqu sharik, wato abokin tarayya ya cancanci intiza'a fizgo hissati sharikihi, raban abokin tarayyarsa, mimman intaqalat ilaihi, daga wanda ta tashi ta koma wajensa. Kun ga ai ta koma zuwa asharikul jadid ɗin nan, to ya karɓo ta daga wajen asharikul jadid, sannan mai bi misli samaniya, da misalin kuɗin da ya sayo da asharikul jadid, da shi wannan asharikul qadim din zai biya. Da fatan mun fahimta. Wa summiyat bi zalika, an kira ta da wannan suna ash-shufa'a, sai ce li anna sahibaha, domin mai ita dammal mabi'a, ya tattaro abin da aka siyar. Me abin da aka siyar a nan gurin shine ko filin ko gidan. Za mu ji cewa shi shufa'a malamai suna da saɓani, shin ta keɓanci abin da baya motsawa ko kuma ta tattaro har abubuwan da suke wato ainihin motsawa. Wasu malaman sun ce kurin iya abin da bata motsawa, kamar mazhaban malikiya kenan, wanda ya ƙunshi kamar gidaje, kamar yadda mai Misbahus Salik ya faɗa, wajazatu shufa'atu fil musha'i min ardin naw usuli naw riba'i, kamar gona, kamar bishiyoyi, kamar wato kangwaye ko gidaje, iya wa'annan. Amma a ce wato ainihin shufa'a a littafi, shufa'a a babur, shufa'a a keke, duk kaga ai za a iya haɗuwa, za a iya baku babur ko biyu, za a iya baku keke kaza ko biyu. Wasu malaman sun ce har wannan duk wani abu da za ku iya tarayya a cikinsa, har shi ma idan ɗaya tashi sayarwa dole ɗaya zai fara wa talla. Wasu ka ce kamar mazhabin malikiya sai dai wa'annan abu guda uku, min ardin aw usulin aw riba'i. Ya zamana cewa ko ƙasa ita ce gona, ko kuma usul su ne ‘ya'yan itatuwa na bishiya kenan, ko ita kanta bishiyar, aw riba'i ko kuma mai gidaje. To iya wa'annan abin da baya intikali, baya motsa daga wani guri zuwa wani guri, bishiya ba ta tashi, ƙasa gona ba ta tashi, gida baya tashi. Amma kamar babur, mota, abin hawa kaza kaza da shauransu, wannan suna iya motsawa. Na'am.
To kaga ai ya tattaro wannan almabi'u zuwa gare shi, ila milkihi, zuwa mulkin sa, fasara shaf'an, sai zama mai kenan, ya zama shufa'a, ma'ana sai zama biyu kenan. Domin a larabci akwai alwatr, akwai kuma mai ashafa'u. Watr shine, ko a ce alwitr shine abin da ke ƙwaya ɗaya tilo. Idan ya zama guda biyu ko kuma wani abu ya biyo shi, kaga zama mai kenan, ashafa'u. Ba'da an kana nasibuhu munfaridan, bayan da rabansa ya kasance wararre yake, fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Da fatan an fahimci ta'arifin nan. Misalun li sharhi ta'rif, malam zai ce to ga misali game da sharhin wannan ta'arifin. Wannan shine ta'arifin shufa'a. To ga misali zai ba mu, wa bil misali yattadhihu al maqal. Sai ya ce rajulan, wayansu mutane ne guda biyu, sharikani fi ardin, suka yi tarayya akan wata gona. Ardu a nan gona, ba wai ƙasa ba. Fa ba ahaduhuma nasibahu, sai ɗaya a cikin su sai siyar da rabansa, li rajulin akhar, ga wani mutumin daban. Fa min haqqi sharik, to yana daga cikin haƙƙin shi abokin tarayya, alladhi lam yabi nasiba, wanda shi kan ga ai bai siyar da rabansa ba, haka ne ko bai siyar da rabansa ba, to yana da haƙƙi an yantazi'a min al-mushtari, ya ƙwato daga wajen wanda ya siya. Me zai ƙwato? Mashtarahu, abin da ya siya, qahran, tilas, ma'ana by force zai masa dole sai ya siya, sai ya da shi wannan cinikin, an tashe shi. Sawa'un, kuma daidai ne a lokacin da zai wannan aikin, wafaqa al-mushtari, shi mai siyan ya ce to yau wani ma na yadda, na san kana da haƙƙi, aw am lam yuwafi, ko kuma bai da ko da ya sa rigima, ya sa rigimar, duk da haka sai ya daga, sai ya cika. Lakinnahu yu'ti thamana alladhi ishtara bi, amma kuma ba fa kuɗin zai karɓo ba ne ba, sai ya biya kuɗin da shi wannan mai almushtari din ya siya. Sai ya ce to in kuɗin ka ba za a kwato daga hannunsa ba, kuma shi kuɗin sa sun mala la, sai an bashi kuɗin sa sannan za a sallame shi. Amma wannan fa shufa'ar za mu ji a gaba, da sharaɗin kai ya zama na cewa mutum ya sadaukar. Misali, muna da fili ko gona, ko wato ainihin gona ko gida ɗin, sai ɓangaren tsagi na sai na ce na bar da shi ya koma masallaci, to wannan ban da shufa'a a ciki, ni abokinka. Ko ya ce ya ba da shi makaranta, ya wani abu da ɓangaren mai wanda baya tashi a shari'ance, to wannan shi kenan, ya riga da ya tafi. Amma in yayi abin da yake kamar ɓangaren tasarrufi ne na kasuwanci, na harkar mallaka, ya koma kiniya, abin da zai zama kadara, to wannan kana da damar da zaka dawo da shi, kai ma kai ne a haƙu da ka mallaka, ya zama kadara a gare ka. Amma in sadaka yi ga shi, to wannan babu magana, za a tashi cinikin. La'alla wadih. Hukmuha, hukuncin shufa'a, ja'izatun, shufa'a ta halatta, lishafi'i. Ash-shafi'a nan shine wanda ya nemi mai kenan shufa'a ta yi. Wa daliluha, dalilinta, domin ba a yin komai sai da dalili, haka ne ko? Haka kuma aka shar'anta shufa'a ba akwai dalilinta. Thabatat bis sunnati wal ijma'i, shufa'a ta tabbata ta hanyar wato ainihin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i. Amma sunnatu, amma sunna sai ce fa hadithu Jabir radiyallahu anhu, hadithin Jabir dan Abdullah akan wato wannan mas'ala. Qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukunci bi shufa'ati, da shufa'a, fi ma lam yuqassam. A wani lafazin fi ma lam yuqsam, fi ma lam yuqassam, a cikin abin da ba a raba ba. Ashe kenan da an raba akwai shufa'a ko ba shufa'a? Tunda da an raba aka kenan kowa ya zama mai, ya zama makocin kowa. Ana cewa akwai shufa'a idan ya zama na cewa hanya ku ɗaya, soron ku ɗaya, tsakar gidan ku ɗaya. Amma idan tsakar gida kowa da nasa, idan soro kowa da nasa, idan hanya kowa da nasa, in ban daki kowa da nasa, to babu magana mai, ba maganar shufa'a. Haka manzo Allah ya fi malam yuqassam. Yace fa idza waqa'atil hududu, idan iyakoki suka afku, wa surrifat turuqu, hanyoyi aka kakkawar da su, aka jijjiya su. Misali, da hanya ɗaya ake bi da makwabci na dama da na hagu, amma yanzu aka yi mai tasrifi turuq, hanyar wannan zai tashi fita ta gabas zai fita, wannan zai fita ta ina zai fita ta yamma, shikenan. Irin misali, musamman irin gidan kamar gandu ɗin da ake cewa a Hausa gidan gandu, gida ne ƙwaya ɗaya amma a cikinsa akwai gidaje, amma duk sun haɗe a soro, sun haɗe a wasu abubuwa da shauransu. Fala shufa'a, manzon Allah ce babu shufa'a. Rawahu Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa qad ajma'a al-ulama'u, haqiqa malamai sun haɗu, ala ithbati shufa'ati, a bisa tabbatar da shufa'a, lishariki, ga abokin tarayya, allazi lam yuqasam, amma abin da ba a raba ba, wanda ba a raba ba. An ce kasan wanda an riga an yi rabo da shi shikenan, amma da ba a yi rabo da shi shikenan. In an ce qasamahu, Sun raba, ya bashi rabansa, an wara kowa hanyarsa, amma har yanzu ba a samu kasama tsakanin shi da asharik ba. To har yanzu akwai halaccin ya nemi mai kenan, ya nemi haƙƙinsa. Da fatan mun fahimta. Hikimatuha, hikimar shufa'a, shari'atu shufa'a, an shar'anta shufa'a li daf'i darar, domin ingije, domin ture cutarwa ko cutuwa an sharik, gabarin abokin tarayya, li'annahu, domin cewa rubbama yashtari nasiba sharikihi aduwwun lahu, ya ce domin zai iya yiwa wani makiyinsa sai ya tsallako ya siyi wannan rabo nasa, aw zu akhlaqin sayyi'a, ko kuma abokin halaye munana ya zo ya siya, kaga zai mai kenan, zai iya cutar da shi ko ya cutar da iyalinsa ta fuskar tarbiyya. Sai ya ce fa yahdusu tabaghud, kuma idan hakan ta faru me zai faru? Kaga kiyayya ta faru tsakanin su, kaga zamantakewa ba ta kyau ba kenan. Wa ta'azzal jaru, sai shi wannan makoci ya cutu bi su'il mu'amalati, da mummunan mu'amala, fi isti'malil marafiq. A me ya masa wannan? Wajen amfani da abubuwan hutu, su ne almarafiq. Yanzu fankoki suna cikin almarafiq, AC, duk abin da jama'a suke huta na rayuwa almarafiq, da abin da ake samu wato ainihin rifiq shine almarafiq almushtaraka. Almarafiq, gidajen da suke cikin suna cikin almarafiq, sun yi dan sun yi wato ainihin isti'malul marafiq, isti'malul yani almarafiq almushtaraka, wannan gidaje ko kuma wannan gurare da suke zaune tare da shi domin su samu mai rayuwa iri ɗaya ko kuma su zauna waje ɗaya a samu marafiq. To amma me zai faru shi a gare shi? Zai cutu fi isti'malil marafiq almushtaraka na tarayya. Aw ila'il jidar, daga cikin abin da zai iya faruwa shine wato ainihin ko kuma ɗaukaka katanga. Zai iya yiwa shi yanzu idan ya zo ya siyi gurin, to katangu zai yi irin manya-manyan katangun nan, har gidansa za a dinga hango shi, ɗayan gidan ya koma a can ƙasa, ɗayan gidan kuma ya zanto mai kenan a can sama ana hango shi. Sai ce au iqadin nar, ko kuma kunna fitila ko wuta. Ka san wani gida musamman da fitilu da shauran, sai zagaye gidan da fitilu, shi kuma ɗaya gidan ma dindin. Sai da yanzu wannan ɗabi'a ta ɗan ragu ne, kaga mutum ya kunna inji duk gidan ƙwaya-ƙwai, amma maƙocin shi ko ƙwai ɗaya bai ja masa ba. Aw mani idau'in nahar, ko kuma ya hana masa hasken yini, hasken rana. To ya zagaye gidan da katangu da benaye, shi kuma gidansa ya duhu, har da gidan a cikin duhu yake. To shi ma in dai ka san ɗabi'a sa wannan mutumin ne da in dai sai fili manya-manyan gidan katangu yake yi, to shi sai maka irin wannan shi ya zanto zai maƙwabtaka da kai, kaga dole hankalinka zai tashi. Aw isaratul gubar, ko kuma tayar da ƙura. Idan ya mallaki gurin zai zo ya dinga yin wani abu da ƙura za ta dinga tashi. Shi yasa ba a so hatta ko aiki za a yi maka a gidanka ko gyara, ka yi duk mai yiwuwa, ka yi taka tsantsan wajen kar ka yadda ka cutar da maƙocinka ta hanyar hatta ƙura ɗin. Aw iqafid dawa, ko kuma tsaye da dabbobi. Ka san shi mutum ne makiyayi, zai zo tara ma dabbobi a ƙofar gida da zumma cewa wai ai wato ainihin kiwo yake ko kuma ai shi dabbobin nasa ne, amma kuma duk za su na dawo ƙofar gidanka ne suna taruwa, ba a yadda ba. Wala abil aulad, da wasan yara, yana da wasa ko kuma zai ta kawo yara su ta wasa abubuwa da shauransu wanda za su cutar da makocin, duk ba a so. Wannan ba haramta su aka yi ba, da kiwo da kuma wato ainihin aje dabbobin da kamar yi wasa din, duk ba haka ba hana su aka yi ba bizat. Me aka hana? Yin abin da zai zamto ya wayi gari ya cutar da su din, su maƙotan shi aka hana. Kai sai ka san tsarin da zaka wa al'amarin dan ka bayi su dan abu wato ainihin maƙocinka ya cutu. Manzon Allah ya bayyana cewa duk wanda maƙocinsa yake bai amincewa sharrinsa ba, bai yi imani ba. Wallahi la yu'min man lam ya'man jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda maƙocinsa bai amincewa sharrinsa ba, to manzo Allah ce bai imani. Duk wanda yake kwana yana jin dan maƙocinsa zai iya cutar da shi ta fuskar kaza da kaza, annabi ce ba mai imani ba ne ba. Kaga ya kamata ka kiyaye abin da zaka aikata ya zamto cewa akwai shakka a cikin imaninka. Isti'zanu shariki fil bay', neman izinin abokin tarayya a wajen siyarwar. Mun ji cewa shufa'a shine wato haƙƙi nawa ash-shafi'u ko? To in zan sai da gida kenan wanda muke tarayya, dole kenan in nemi izini dan in kauce wannan matsalar, sai na yi isti'zani, shine neman izini. Sai ya ce na'am, yajibu ala shariki, yana wajaba a bisa abokin tarayya, idza arada an yabi a hissatahu, idan yayi nufin zai siyar da rabansa, an ya'rida awwalan, ya fara bijirawa, shine ya baje kole, ma'arid Shine baje koli ke da an ya'rida, yayi baje koli awwalan ala shariki, a bisa abokin mai tarayyarsa, ya baje masa hajarsa, wa yasta'zinahu, ya nemi izinin sa. Fa idza azina lahu fil bai'i, idan ya masa izini a wajen siyarwa, ya ce je ka siyar, fa laysa lahu haqqul mutalaba, to ba shi da haƙƙin nema daga baya, ba'da zalik, bayan haka. Wa in lam ya'zan lahu, idan bai masa izini ba, aw ba'a, ko kuma ya siyar, qabla an ya'rida alayhi, tun gabanin ya bijiran masa sai ya je ya siyar, to fa lishariki haqqu shufa'ati fi zalik, abokin tarayya yana da haƙƙin mai shufa'a a cikin haka. Haka ne ko? Domin ba a sallame shi ba, a bashi haƙƙin sa ba wanda shari'a ta bashi. Wa dalili a bisa haka hadithu Jabir radiyallahu an, hadisin Jabir, Allah ya kare da a gare shi, ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar da hukunci bi shufa'a, da shufa'a, fi kulli sharikatin, a cikin dukkanin wani abu na tarayya, shine sharika, amma da sharadin mai lam tuqassam, wanda ba a raba ta ba, ko lam tuqasam, haka ne ko? In an ce a ganin qasam, lam yuqasam ash-sharik kenan, ba a raba an bashi kasansa ba. Lam tuqassam, ita din ba a raba ta ba, ita me ita wato ainihin sharikar. Tayyib, raba'atin, gida ne me raba'a, sai fassara mana in bracket, ya ce adda shine gida, wal maskan, da gurin zama, wa mutlaqul ard, da duk ma saki ba kaidin kasa, duk sunansa shi ma mai arraba a larabci, jam'in sariba. Aw ha'idin, ko kuma rafi, shine ha'id, rafi, shine sai in bracket albustan, lambu kenan. Duk wani rafi, duk wani zagayayyen guri ko kango ko kuma wato ainihin garden, ana kiransa da albustan ko alha'id. La yahillu lahu an yabi'a, bi halatta ga me shi ba ya ce zai siyar, bi halatta ba ya ce zai siyar hatta yu'zan, har sai an hatta yu'zana sharikuhu, ko hatta yu'zina, har sai ya sanar da abokin tarayyarsa, ko yu'zana din a matsayin mabnul majhul yayi, har sai an sanar da abokin tarayya. Fa in sha'a, idan ya ga dama, akaza, ya karɓa. Tunda fa wannan ciniki fa ba sai shi a shafi'u fa yana da me, yana da buƙata. In ya ce no need, shikenan, me akai kasuwa ba ruwansa. Daman dai shari'a ce ka'ida ta la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa, ma'ana babu cutuwa, kakka yadda a cuce ka kuma kai ma ka cutar. La tazlimuna wala tuzlamun, kar ku yi zalunci kuma kada a zalunce ku, shine tsarin addini. Fa in sha'a, idan ya ga dama, akhadha, ya karɓa, wa in sha'a taraka, in ya ga dama kuma me ya bari. Fa idza ba'a, idan kuma ya siyar, walam yu'zillahu, ko walam yu'zinhu, bai sanar da shi ba, me zai faru? Sai ce fa huwa haqqu bi, shine mafi cancanta da wannan ciniki. Dole ya je nemi haƙƙinsa, ya bincika, ya ga cewa lalle an dawo da cinikin nan, an dawo masa da shi ya siya. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Mahallu shufa'a, bigiran shufa'a, ma'ana me ake yin shufa'a a cikin sa. Matsalar da ɗazu na fara dan magana akan ta, ko na faɗi cewa mazhabar Malikiya ta takaita shufa'a akan me? Akan abin da yake la yantaqil, la yatanaqqal, wala yatahawwal, abin da baya tashi baya kuma matsawa daga wannan guri zuwa wannan guri, shine abin da mazhabar Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra wa Darus Sunna, shine fatawarsa. To malam ya kawo magana sai ce zahaba ba'dul ulama, sashin malaman musulunci sun tafi ila anna shufa'ata, wato zuwa kan cewa shufa'a haqqun fi ma yuqassam, haƙƙi ne a cikin abin da yake an raba shi faqat, ko abin da ake raba shi faqat, min durin, daga gidaje. An ce dur jamu maza dar, gidaje, wa ardin, da kuma mai ƙasashe, ko kuma a ce gona. Ardin jamu maza ardin, wa basatin, da kuma lambuna, jam'u maza bustan, shine gadin ko kuma wato ainihin ha'id, rafi da muka faɗa ɗazu. Wa ma yattasilu biha, da kuma abin da yake saduwa da wa'annan, kamar me ittisala, wannan gyara fa ittisalu, ittisala, saboda wato ainihin maf'ulul mutlaq ne ko. Wa ma yattasilu biha ittisala qarari, da abin da yake haɗuwa da su haɗuwa ta tabbas ta zama, ma'ana duk abin da yake haɗe da gida wanda baya matsawa, kamar yadda gidan baya matsawa yanzu, kamar me shuka a cikin gida, ita ma tana tare da gida, haka ne ko? Kamar rufi a cikin gida, in dai gida zai matsa shi ma zai matsa, in gida ba zai matsa ba rufi ai ba za a ce yanzu ga rufi amma kuma ba gida ba, ba zai yiwu ba, haka ne ko?
Ko a ce ga wani kwas na 10 amma babu kwas na nawa ba na ɗaya a ƙasansa. In dai kaga samu kwas na 10 to yana tare da me? Yana kan kwas na ɗaya zuwa har inda yake akwai insha Allah. Tayyib. To malam ya ce min bina'in, gashe ba misali kamar gini. In aka ce wannan gidan namu ne, to har ginin ciki kenan, wa ma yatasulu bihi. Wa shajar, da bishiyoyin da suke cikin gidan. Wa annahu la shufa'ata, wannan malamai sun tafi akan cewa babu shufa'a fil manqul, a cikin abin da ake mai iya ɗaukar sa, abin da ake matso da shi yanzu kamar hula, hularka da kanka, littafinka, wayarka, wasu ka ce babu shufa'a. Duk da za a iya haɗa ku, yanzu wani zai iya cewa ga wannan wayar ya baku ku biyu ba da gani, kuma a shari'a hakan ta zama taku ku biyu. Wasu malamai sun ce akwai shufa'a. Yanzu idan aka ce wannan wayar kuɗin ta 100,000, to bai halatta ne yanzu in je in nemo wani ce man 50,000 ba, wannan waya da take tsakanin ɗan uwana yanzu na haɗa ku. A'a, sai ya fara tallata min ni a matsayina na me, na abokin tarayyarsa a cikin wannan waya. Shi ma ya zama mai kenan shufa'a kenan. Mu fahimci wannan, ba iya kenan abin da yake ba manquli ba, sun buɗe matsala har duk ragowa abubuwa. Kuma gaskiya wannan ta fuskan nazari wannan fatawar tafi duk wani abu da kuke na amfani, domin wancan illa akwai ta nan ko babu ita? Akwai ta. Domin me yasa aka sai an halatta shufa'a a cikin gida da fili? Dan kakka cutu. To idan muna aka haɗa mu waya ne da wani, ko aka haɗa mu babur ne da wani, ko mota ne da wani, ko kaza kaza da shauransu, da cikin abin da yake iya matsa ko ya yawo, sai shi ɗayan ya ce ya gaji da wato ainihin musharakar, yana so ma zai fita daga cikin wannan musharakar. Idan bai fara tallata min a farko na siya ba, duk wanda ya tallata wa ya siya zai iya yiwa ni in cutu, kamar yadda wancan mai gida su biyun da wancan bakon zai cuta, shi ma haka wannan ne ma zan cutu. Kaga kenan illar sabita, kuma wal hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adman. Saboda gaskiya wannan ra'ayin yafi, ba wai iya ɓangaren gun al-ardun, al-usul, ar-riba'u ba. Na'am. Kalmarakib, suka ce babu me, wai babu shufa akan abin hawa, shine jam'u al-markab. Wasiyab, tufafi, kaya, babu wato ainihin shufa a ciki. Wal urud, da urulla, an ce urulla a wasu shine kadara, kayayyakin kadara, shaguna, filaye, duk wani abu da mutum urulla aikin sa urud. At-tijariya, na kasuwanci. Kaga ga malam ya kawo mas'ala kasa, ya ce warraji wallahu a'lam, wallahu a'lam bir raji, ya ce anna shufa'ata tasbutu fi kulli shay. Shufa'a tana tabbata a cikin kowane abu, li'anna al-illa al-mawjuda fi shufa'a fil ardi, domin idan muka bincika illa da ake wato bincikowa samammiya game da shufa'a ta gona, hiya nafsuha fi ghairiha, ita ce illar da a cikin wasu kamar kayan, kamar me orullar da shauransu. Fa idza kanat shufa'a thabitatan fi ma yuqassam, ya ce to idan shufa'a ta zama ana yin ta a cikin abin da yake rabuwa, sai ya ce to ai fa fi ma la yuqassamu min babi aula. Su suna ganin abin da ba zai rabu ba. Kaga waya za a iya raba ta gida biyu ne? A ce kurin yanzu abin da a datsa ta biyu, kai ka ja rabi ne in ja rabi, ai ba ta rabu ba. Haka ne ko? To kaga ko in dai har ma ba za ta rabu, ita fi kamata a shufa'a, tunda ita ce mu an haɗa mu biyu ko ba za ta rabu ba. Idan ka ce wato za ka kawo wani zan iya cutuwa, ai ni yafi kamata ka tallata wa. Kaga kenan sai an fi samun ma mai kenan wato maslaha ta idan kai mun shufa'a ko na nemi shufa'a a cikin wayar, cikin abin da ba zai rabu ba. Kenan shufa'a ta game abin da yake yana rabuwa da abin da baya rabuwa, mas'alar ta fi kyau. Shine min babi aula li tahaqquq ad-darar fiha akthar, saboda tabbatuwar cutuwa a cikin ta tabbatuwa mai yawa. Arkanuha, rukunan shufa'a. Mala ya ce qala al-malikiyya, mazhaban Malikiyya tace li shufa'ati arkanun arba'a, shufa'a tana da rukune guda huɗu. Na ɗaya ash-shafi'u, shi mai neman shufa'a din ko, wa huwa sharik, shine abokin tarayya. Ash-sharik din al-qadim ko al-jadid? Al-qadim aw al-jadid? Al-qadim, yawwa, al-qadim. الثاني ya ce al-mashfu'u alayhi, wanda abin da ake mai, wanda aka bawa shufa'a ko kuma wanda aka saiwa da shufa'a wanda yake ba hakkin shi ba, shi shine wato ainihin al-mushtari, wanda daga bisani ya zo, shine ash-shariku madha? Al-jadid, ash-shariku al-jadid. Tayyib. الثالث, sai na uku shine al-mashfu'u fihi, abin da ake mai, abin da aka tabbatar da shufa'a din a cikin sa. Yace wa huwa al-aqar, shine fili. An ce al-aqar shine fegi kenan, ko kace fili ko kuma kango ko gida ya shiga. Wal maqsud bihi, amma abin da ake nufi a nan shine ghairul manqul, duk abin da ba a iya ɗauke shi daga wani guri zuwa wani guri, kadur, kamar gidaje, wal basatin, da lambuna. Arabi'a, sai rukuni na huɗu ko arabi shine as-sigha, sigar da ake kulle shufa'a.
Ma yadullu ala al-akhdhi, da abin da yake nuni a bisa karɓa. Misalu, kamar misalin tamallaktu, yanzu na mallaki, to shufa'a, yanzu na karɓi gurin wani ko ragowa haƙƙin wani ta hanyar kuɗi da na bashi. Au akhadtu bi shufa'a, ko kuma yanzu ai na yi riko da shufa'a ta haƙƙina na ɓangaren tsagin wani. Amma kaga yanzu fa wannan haƙƙin ana wasa da shi sosai da gaske ɓangaren shufa'a. Wasu ma ba san haƙƙin shufa'a ba, bisa abin ke ta saraya ake ta tafiya ba gaira ba dalili. Shuruɗu shufa'a, malai ce sharɗan shufa'a na ɗaya, khurujul aqar, fitar shi wannan fili ko wannan guri an milki sahibihi, daga mulkin mai shi. Ba za ka ce yanzu ina neman shufa'a ba sai idan abokin naka ya fitar da gurin ya siyar. Amma idan har yanzu yana nan a matsayin nasa, akwai maganar shufa'a? Babu. Kai da wanka an haɗa ku a gida ɗaya ko fili guda ɗaya, in suka ce yanzu wannan gidan ɓangaren nawa na yanzu dole siyar min a yanzu, a'a, sai in ya je ya siyar ne daban, ya siyar a waje, to shine zaka ce yanzu kana neman shufa'a. Amma har idan har yanzu yana nan a hannunsa shi ma bai siyar ba, to ba wata magana shufa'a. Matsayinka a wurin, matsayinsa a wurin. Shine sai ya fita khurujan batan, fita yankakkiya, qat'an, shine batan qati'an la khiyara fihi, babu zabi a cikin sa. Ma'ana sai sun yi ciniki, ciniki mai kyau, ya siyar an siya, ya fita daga hannunsa. To kai kuma suka ce to yanzu sai ka miƙe ka dara ka ce ina neman shufa'a, ni ya kamata a siya ba wani ba. Na biyu, an yakuna al-aqdu, ƙulla wannan ciniki ya kasance aqda. Mu gyara na biyun nan, ba aqdu ba, aqda, ismu yakun, kabar yakun. An yakuna al-aqdu aqda mu'awada, wato wannan ciniki ya kasance ciniki ne na me, na musanye, shine mu'awada, mubadala kenan, an yi exchange. Wa huwa al-bai'u, shine ciniki, ma'ana ya zama cewa ya ɗauki wannan guri ya ba su, su sun bashi me, sun bashi kuɗi, ko kuma sun bashi wani filin daban, shi kuma ya ba su wannan filin da yake kina tarayya. Kai ya zama cewa ba ciniki aka yi ba, kamar a ce sadaukar waye, kamar cewa a yi masallaci ko makaranta, kaga wannan ba aqdun mu'awada ba ne ba, ya zama sadaka ne shikenan. To yanzu ba maganar ba shufa a cikin sa. Shi sa ce lalle zama ne wato kullu ciniki ne na mu'awada. Shine me cinikin mu'awada? Albai'u sai ce me wa ma fi ma'ana, da abin da yake cikin ma'anarsa. Da cikin abin ma'anarsa shine mai kenan, kamar aiki ijara, wani ka zo ka gina min wani guri na can, idan ka gina min shi to ladan ka na aiki akwai tsagin fili na ni da wani dan uwana ya zama naka, amma ina ciki. Ko ka bashi wani aiki ko salam, ko ka bashi wani wato ainihin ko ijara, ko duk wani aiki da zaka bashi wanda shari'a ta yi da shi a cikin ma'anar bai'u, ko kuma yana cikin bai'un kansa, ya halatta maka wannan ciniki. Hal tajuzu shufa'atu, shin ya halatta ay shufa'a idza akhraja ash-shariku hissatahu, idan abokin tarayya ya fitar da rabansa bi iwadin maliyin, da musanya na kuɗi, ka an yabi a haƙƙahu, kamar ya siyar da haƙƙin nasa. Mana idan mutum ya siyar da haƙƙinsa, kamar ya halatta mutum ya ce kai wane, kaga nan gurin ni da wane ne, amma yanzu ya ci ya siyar bai gaya min ba, kaga wanda wa ya fi kamata ya nemi haƙƙi? Ni ne. To amma ni yanzu bana buƙata, ni yanzu ba na 100,000, kai ka je ka nemi haƙƙin a matsayina. An fahimta? Ni ne nake da haƙƙin shufa'ar, wasu na ce da wani za siyan mar da wannan haƙƙin nawa, shi ya zo ya tsaya je ya nema, ni na haƙura. Kamar yadda shi ma na farkon ya haƙura ya siyar da ni, ya kamata in je in nemo, to ni je ka nemo haƙƙin. Ni guri na na farkon yana nan a wajena. Wannan ɗin da aka sayar ba a gaya min ba, ba ina da haƙƙi ba, to haƙƙin na na salwantar da shi, amma ta hanyar siyarwa ko kuma ta hanyar me, wani ba ni abu kaza sai in baka haƙƙina na shufa'a ka je ka nema, ko ba ni kuɗi kaza, ko iwa na kuɗi ko iwa na wani abu. Shine sai ya ce ka an yadda fa'a nasibahu aw bi ghairi iwadin mali, ko kuma ba tare da wato musanya na dukiya ba. Sai ce ka an yadda fa'a nasibahu sadaqan, kamar ya bayar da rabansa a matsayin sadaki. Mun zo nan kwa ka an yabi'a haqqahu aw bi ghairi iwadin mali, ka an yabi'a nasibahu ko ka an yadfa nasibahu, kamar ya bayar da rabansa sadaqan a matsayin sadaki, aw akhrajahu bila iwadin. Wannan kuma matsalar shi mai abokin tarayyar tasa ne ya ɗauki gurin nasa sai ya bayar da shi a matsayin sadaki. Ma'ana zai aure wata mata sai ya ce to sadakinsa shine mai kenan wannan nasib nasa, yawwa. Ko ya fitar da shi gurin ya bayar da shi daga haƙƙinsa daga gare shi ba tare da mai ba kuɗi ya karɓa ba. Sai ya ce mislu Misalin an yi habahu, kamar ya bada shi kyauta. Mutum zai iya yi ko ya ce ga fili na bada shi kyauta. Arrajih, malam ce zance mai rinjaye, jawazu shufa'ati, halaccin shufa'a. Amma da gaskiya zahirin abinda malam ya ɗauko har yanzu mas'ala tana nan a bigire ɗaya. An gane abin da ke tattauna a kai? Mutane ne guda biyu suke kan fili ɗaya, mu bashi a fili ko gida. To sai ɗaya je siyar da ɓangaren sa, bai nemi izinin ko kuma bai sanar da shi abokin tarayyar tasa ba. To shin yanzu wannan abokin tarayya ya iya siyar da haƙƙinsa ga wani, ko kuma ya iya cewa yanzu haƙƙina na neman mai shufa'an nan gurin na sanya shi a matsayin mai sadaki, kurin ba sai na ba da sadaki ba, yanzu haƙƙin ƙila kenan ko matar ko kuma wato ainihin wani a makamancin haka, sai su karɓi wannan shufa'ar, shi haƙƙin nasa ya zama sadaki, ya zama kuɗi, ya mai sadaki da shi. Ko kuma a wane yanzu na baka kyautar mai nasibi na, a ƙa'ida ne kamata in nemi shufa'ar, amma na baka kyautar ta. Har yanzu akwai shufa'ar ta sace ko kuma ta wa'yancan mutanen ce? An gane? Ta fita daga haƙƙin nasa tunda ya riga ya siyar ko kuma ya bayar ko kuma ya sanya ta sadaki. To shin ya iya hakan ya fitar da ita daga haƙƙinsa ko bai fitar da ita daga haƙƙinsa ba? Shine malam sai ce arrajih, zance mai rinjaye, jawazu shufa'ati, har yanzu akwai halaccin shufa'a fi zalika kulli li tahqiqi ma'ana shufa'ati fi, har yanzu akwai shufa'a. Sadaka yanzu shine dai nasa ne, tunda kyautar babu ita, ba kyau, ba a kyautar shufa'a, ana dai iya sanya ta ta koma sadaka mai jariya, amma ba za a iya yin wato ainihin sadaka da ita, kyauta da ita ba. Illa an yakuna intiqalul milki ala suratin qahariyya, sai dai idan tashin mulkin ya kasance ne ta hanyar mulki wanda yake ta sura mai rinjaye, kal irsi, kamar gado. Idan misali ya fita daga bai gaya masa ba kuma sai ya mutu, da ya mutu yana da magada, yanzu magadan za su tsallako su karɓi wannan, yanzu bai da dama da zai ce bari in zo in karɓi shufa'a ta, ai me za a yi ku mallaka? A sai mu ce to ai mu ta hanyar gado muka mallaka. To wannan sura ce ƙahariya mai ƙarfi mai rinjayen da dole sai ta matsa wa'yancan sun shigo sun karɓa, ba shi ba. Fala shufa'a tafiya a wannan lokacin bai da damar da zai ce zai nemi shufa'a, domin wani dalili ya danne power tasa. Sharadi na uku shine an yakuna al-aqdu sahihan. An ce ba a shufa'a sai an fitar, sai an kulla ciniki ko? To cinikin ya zama ingantacce. Idan daga cikin lokacin da ciniki baya zama ingantacce shine kamar ciniki a lokacin da aka yi mai ake sallan juma'a ko aka kira sallar juma'a, haka ne ko? To yanzu idan aka kulla ciniki a daidai wannan ciniki, a daidai wannan lokacin, cinikin ya zama mai kenan, bayan ya kasance munfasiq, ba ta ce. Rabi'an ay yakuna shafi'u, shi mai neman shufa'a ya kasance malikan waqt ash-shara, yana da mulki, tunda daman asali gurin su biyu ne. Kai ya zama a to ai shi ma daidai lokacin da aka zo shufa'ar shi ma gurin ba nasa bane ba, sai daga baya ka mallaka masa ɗaya tsayin har da zai ce yanzu kuma shi ke buƙatar mai kaza. Kamar a ce yanzu ga wani fili, ko su biyu na a gurin ko ba su biyu bane ba, sai makocin nasa wanda suke a taron sai ya siyar da nasa, shi kuma bai mallaka ba, sai bayan da wannan makocin ko wanda suke taron zai siyar da gurin su, sai shi kuma aka ce an bashi ɗaya ɓarin. Ba zai ce to a malam a ɗan gurin nan mu biyu ne, me yasa ka sayar da gurin ka ba gaya min ba? Sai ce ai lokacin da na siyar ai kai ba baka mallaki gurin ba, ba kasance malik na nan gurin ba, baka siya ba ko ba a baka kyauta ba, saboda ka ciniki na ya riga yi mallakar ka ga gurin, saboda ka baka da shufa'a. Ana neman shufa'a idan ya zama cewa lokacin da aka kulla cinikin ina nan nema mamallakin ɓangare na ne. A idan ya zama asalin ɓangaren ma nema mallake shi sai bayan kullo shufa'a, to ba magana neman shufa'a. Na biyar, adamu rida shafi'i, rashin yaddan mai neman shufa'a bi tasarrufi sharikihi, da tasarrufin shi abokin tarayyarsa, bai bai hissati, ta hanyar siyar da wato rabansa, au hibati, ko kyautar da shi da ya augai da zalik ko wani wannan. Wato daga cikin sharadi kenan, idan da aka kulla shufa'ar ko ya siyar da wannan ɓangare nasu, in nace ba ruwa na wanda ma da ya siyar ko na ma ni hakan ma ya min, shikenan. Daman sai idan ina da buƙata ne. Amma idan nace ni na yarda da ciniki shikenan. Amma aka samu adamun rida, to a lokacin da zan nemi shufa'a, shine adamun rida shafi'i. Amma idan ash-shafi'u wafaq, shikenan akwai ta shufa'a babu. An kulla an siyar an siyar, shikenan, Allah ya sanya alkhairi, babu wani. Amma sai ya ce ina buƙatar wannan tsagi, to lalle sai ya nemi shufa'ansa. Waqtu wujubi shufa'a, Lokacin wajabtuwar shufa'a, lokacin da shufa'a take zama wajibi. Tathbutu shufa'atu bil mutalaba, shufa'a tana zama wajibi ta hanyar nema, idan shi a shafi'un ya nema kenan, kuma ya nema mai faura ilmihi, nan da nan, yawa da gaggawa, cikin yana samun sanin cewa an siyar bilbai, an kulla cinikin nan, sai kuma ya nemi mai haƙƙinsa. Wa illa, idan bai nema ba da wuri, saqatat, ta faɗi. Illa idza lam ya'lam, sai dai idan bai sani ba, fa huwa ala shufa'atihi, to yana nan akan shufa'arsa. Kamar an kulla cinikin kusan rabin shekara ma, ashe an sai da wannan ɓangare ba a gaya masa ba, to har yanzu yana da haƙƙi na me kenan? Na shufa'a. Wa kadhalika malaka, haka nan law akhara talabahu li'udhrin, haka nan idan ya jinkirta, ya san an kulla cinikin, to amma akwai wani uzuri da yake mai ya bujuro masa, yanzu ba zai iya bashi dama ya ce sai ya ne ya tsaya wajen neman shufa'a ba. Yace kal jahal bil hukum, kamar rashin sanin hukuncin. Yanzu wane da ya sai da gurin nan, ina ganin ai kamar ni da muke tare shi, ai ne fa kamata a ce ya siyarwa, to amma haka ne ko kuma yana da damar da zai siyar, to amma dai ban sani ba, ban san me ko shari'a ta faɗa akan haka ba. Kaga aljahal kenan. To wannan ma'azur zai zama an masa uzuri. Har yanzu idan ya samu ilimin cewa eh shi yake da haƙƙi, to wannan lokaci bai kurace masa ba. Aw kana ghaiban, ko kuma ya sani amma kuma baya gari. Kaga ko da ka samu labarin an kulla ciniki, kai kuma kana a nesa, ai dole sai ka dawo garin ne. To wannan jinkirin kana da uzuri akan sa, jinkiri ne na mingiya. Wa amma al-malikiyatu, amma mazhabar Malikiyya, falam yashtaritu al-fawriyya, su ba su sharɗanta mai gaggawa ba. Bal suka ce falau sakata shafi'u, ko da mai neman shufa'i yayi shiru, bila mani'in, babu abin da ya hana shi ya shiru, ya shiru, to sanatan, tsawon shekara ɗaya, a kaza ya halatta zo a shi shu'arsa. Domin sun kina shi sunansa jabru shari'a, haka suke fassara shi, cinikin tilas. Hukumu shufa'atul jar, hukuncin shufa'a ta makoci. Makoci shine gidanka daban, ƙofarka daban, ƙofarsa daban, tsakar gidanka daban, tsakar gidansa daban, shine makoci kenan. Amma wancan kun haɗe a tsakar gida, kun haɗe a soro, kila ba kun haɗe ko a ban ɗaki ko a wani abu daga cikin almarafik na rayuwa a cikin gida. To wannan shi yake kira shafi'i kenan. Shi kuma aljar, duka waɗannan abubuwa sun rabu tsakanin kai da shi. To akwai shufa'a ga makoci ko babu shufa'a? Malam ya ce aljaru ahqqu bi shufa'ati jarihi, makoci shine mafi cancanta da shufa'ar makocinsa. Fa idza kana bainal jaraini haqqun mushtarakun, amma akwai sharadi. Sai ce idan tsakanin makota guda biyu akwai haƙƙi na tarayya, ba wai na gidan ba fa, misali kamar tsakanin makoci da makoci, amma akwai wani abu ya haɗa su kuma, kamar wata iya hanya ko wani ɗan rami wanda shi ma yana amfanar ramin ko yana da alaƙa da ramin, shi ma yana da alaƙa da ramin. Kaga wannan haƙƙun ne mushtarak baina maza bainal jarain. To yanzu a nan gurin bai halatta makoci ɗaya ya ce zai siyar da haƙƙinsa na wannan haƙƙin da suka yi tarayya da makocin shi ba, sai ya fara tallatawa wannan makocin. Ba wai gidan ba fa, haƙƙi mu gane zancen. Kama a ce wani kango ne, kowa a nan yake zube kaza nasa, ba na ba ne ni kaɗai, shi ma ba nasa ba ne shi kaɗai, bal namu ne mu biyu. To yanzu in dan sai da ɓangare na ko tsagi na, dole ne sai na sanar da shi cewa idan yana da buƙatar zai siya wannan tsagin ko wannan tsagi nawa. Shine wato haƙƙun mushtarak min ɗariƙin, kamar hanya ce ta nan suke wucewa a waje, au ma'in, ko kuma ruwa, ruwa ne na tarayya tsakanin makota guda biyu, kowa sun sai gidan tun asali da wannan ruwa a kusa da su, ko wannan rijiya a tare da su, shi yana da haƙƙi, shi ma yana da haƙƙi. Kaga ba magana gida ake ba kenan. To ya ce thabatat shufa'a, a nan gurin shufa'a ta tabbata li kullum minhuma, ga kowane ɗaya daga cikin su, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala aljaru ahqqu bi shufa'ati jarihi, makoci shine mafi cancanta da shufa'a ta makocinsa, yuntazaru biya, za a jira shi akan ta, wa in kana ghaiban, inda abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko da makocin baya nan za a jira shi, wane wannan ruwan da ya haɗa tsakanin kai da wane, ko hanyar nan ko kwatan nan, to tsaginta zai siyar, kana da buƙata, kana da iko, sai an jira shi ko da baya nan. Idza kana tariquhuma wahidan, kaga abin da manzo Allah ya cika shi zancan, idan hanyar su ta zama mai kenan ƙwaya ɗaya ce, sallallahu alaihi wasallam. Da fatan mun babu cin karo tsakanin mas'ala guda biyu ko? Yawa, ba cin karo tsakanin wannan hadisin da kuma hadisin Jabir da ya ce idan an raba hanyoyi, an buɗe iya, an samar da iyakoki, ba magana mai kenan, ba magana shufa'a. Wannan ana magana akan shufa'ar hanya ko shufa'ar ruwa Tsakanin makoci da makoci. Akhrajahu Abu Dawud ibn Majah. Musqitatu shufa'a, abubuwan da suke sarayar da shufa'a. Na ɗaya, bai'u shafi'i ma yashfa'u bihi, shi mai wato ainihin mai neman shufa'a ya siyar da abin da zai nemi shufa'a da shi. Ba mu bi ba ne a filin, to sai kafin ma ka zo ka sai da naka, sun sai na sai da nawa, kai kuma daga baya ka sai da naka, kaga banda dama da zan dawo in ce zan nemi mai shufa'a kanka, to ainihin me nawa ma a wurin da zan ce zan nemi shufa'a kansa, kaga babu. Shine bai'u shafi'i ma yashfa'u bihi, abin da zaka nemi shufa'a da shi qabla an yuqda lahu bi shufa, tun kafin a zo a yi masa hukunci da shufa ya ma siyar, shikenan wannan ya ma sallama kansa. Wadih. Na biyu ce taslimu shufa'a, sallama shufa'a, ya ce ai shi baya buƙatar ma shufa'a, shine taslimu shufa'a, ya sallama ta, ma'ana me kenan? Ya haƙura da ita. To in yi taslimi kaga kenan ya haƙura kansa. Aw ar-ragabatu anha, ko kuma wato barinta. Ar-ragabatu an shay shine ma da tarkuhu, kamar yargaba an millati Ibrahim, kaga ragiba fihi ahabbahu, ragiba anhu karihahu. Idan ya ce baya buƙata ba'da al-bai'i, bayan cinikin, aw hiba, ko kuma kyauta, aw ghayr zalik, mutumin siyarwa yayi, mutumin kyauta yayi, sai ya ce ni dai bana buƙata, shikenan kala ya fita. Salisan, na uku, tajzi'atul mashfu'i fi, karkasa abin da za a yi shufa'ar a cikin sa. Al-mashfu'i fi shine kamar gidan ko filin ko gonar. To idan aka karkasa shi, shine kamar a ce an samar da mai hanyoyi. Fa idza tanazala, idan ya janye, shine tanazala, ana cewa wani ya janye, tanazala kenan, ko ya sauka ko ya janye, ma'anarsa shine sallama. In ya taslimi kenan, ash-shafi'u, shi mai neman shufa'a, an ba'd al-mashfu'i fihi, gabarin sashen shi gurin da ake shufa'a cikin, kan nisfi masalan, kamar ya ce wani rabin gurin nan naka ni bana neman shufa'arsa, ma'ana to kaga kenan kamar a ce filin, to mu bashi ba dai kurin da ya rabi, ai mun gane cewa an raba filin guda biyu, to sai zan to yayi taslimin shi ma ɗayan mutumin ya sai da ɓangaren sa, kaga yana da shufa'a a baki ɗaya, sai ya ce yanzu ya haƙura da rabin shufa'ar, saura rabi kenan. To tun da ya haƙura da rabin, to wannan da ya haƙura da shi, shi ma ya damu kenan gamewar taslimin sa ga ɗaya ragowar da bai haƙura da shi ba, shi kenan ya bar shi ga baki ɗaya. An fahimta? Shine kan nisfi masalan, saqata haqquhu fil jami', ga baki ɗaya haƙƙinsa ya saraya. Idan ya ce ya haƙura da rabi yana neman shufa'a a ragowar rabin filin, sai ya ce ai tunda ka ce ka haƙura da rabin, to duk ragowar ma ka haƙura shi ga baki ɗaya. Shine musqitatu shufa'a kenan, abubuwan da suke sarayawa. Wazalika, dalilin da yasa aka samar da wannan hukunci shine daf'an, domin ingijewa, domin turewa lidarar, gabarin cutarwa ko kuma ga cutarwa anil mushtari. In ba haka ba shi mai siya za a cutar da shi. Kila abin da ya saura bai fi kwata ba, sai ka ce wato kwata a raba ta biyu, rabi ka haƙura, rabi kuma kana buƙata a siyan maka. Yanzu a ce fili kwata kwata kwata, ko kuma ka ce a ce kwata za a ake buƙata a cikin kwata, kaga ai me kenan, an yi an kuntata, mai siyan me zai siya kenan? Kaga ba kai masa adalci ba. In zaka bar masa gabaki ɗaya, ka bar masa gabaki ɗaya. In zaka ansa gabaki ɗaya, ka ansa gabaki ɗaya. Shine kurum. Tambihan, faɗakarwa guda biyu. Na ɗaya, haƙƙun shufa'ati. Yace ya kamata mu sani cewa haƙƙin shufa'a la yuba'u, ba a siyar da shi, wala yuhabu, ba a ba da kyautarsa. Haƙƙin shufa'a ba wai gurin ba. Ni yanzu guri na muna tare, zan iya siyar da shi kuma zan iya mai kenan ba da shi kyauta. A'a, ni ina guri na, kai kuma sai ka siyar da gurinka. Ba ina da haƙƙi ba? To wannan haƙƙin na in ce wani zo ka siya, ka zo ka nema. Ina da haƙƙi, wani ya siya da gurinsa bai gaya min ba, to na siyan ma da wannan haƙƙin, kai ka je ka nema. Ko na baka kyautarsa, kai je ka nema, kafi ni faɗa ko kafi ni rigima misali. Ba a wannan kurin in ni ba zan nema ba, to ni ne wanda yake abin ya kullo da ni, to tunda na haƙura, to shikenan gabaki ɗaya abin ya banni. Ko ƴaƴana ba za su nema ba, tunda dai me ni ɗin da raina. Domin in dai uba yana nan, ƴaƴa babu maganar su, kamar yadda in kaka yana nan jikoki babu maganar su, ko ƴaƴa suna nan jikoki babu maganar su a gado. Na biyu, idza mata shafi'u, idan mai neman shufa'a ya mutu, sabatatu shufa'a li warasatihi. Kun ga wannan ai kun ga yana nan qadiya ce ta mutuwa. Kalmar da muka kare yanzu kenan. Yana mutuwa da ransa aka yi kes din ƴaƴansa suna nan, to shikenan za su iya gadarsa. Domin ɗa yana matsayin mai, yana matsayin ubansa in babu uba.
Gamul jiwar. To malam sai ga to alhamdulillah. Ina? To masha Allah. Wannan shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi mas'ala ta shufa'a ko kuma wato mas'ala ta neman haƙƙi tsakanin wato abokan tarayya guda biyu. Ya kamata mu kula da ita sosai da gaske. Haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi. Shi sa malam za mu ji a karatunmu na gaba ya kulla babi akan maƙwabtaka. Yana daga cikin haƙƙoƙi, ko da mutum bai nema ba, kai kar ka ga cewa dan bai sani ba ka danne masa haƙƙinsa, ka ƙi tallata masa, kai kayi ba daidai ba. Haka ne ko? Domin wanda ya sani, allazi alima hujjatun ala man lam ya'lam. Wanda ya sani ya zama hujja bisa wanda bai sani ba, kamar da za mu ji insha Allah a cikin karatunmu na mustalahul hadith. Wallahu ta'ala a'lamu wa ahkamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.